Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shirin ficewar gwamnan jihar Kano daga NNPP zuwa APC. Kwankwaso ya kira 'yan majalisar dokokin jiha zuwa wani taro a gidansa da ke Miller Road a ranar Juma'a. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Daily Nigeria ta gano cewa yayin taron Mr. Kwankwaso ya shaidawa 'yan majalisa cewa a bayyane yake gwamnan na shirin barin jam'iyyar NNPP ya koma APC, don haka duk wanda ya zaɓi bin gwamnan ya yi haka. Mr. Kwankwaso ya nuna takaicinsa, yana mai cewa ba shi da hujja mai gamsarwa kan dalilin da yasa za su koma APC, yana mai jaddada cewa sun ci zaɓe ne, babu wani sai Allah. Shin Allah da ya ba mu mulki a 2023 ba zai kasance tare da mu a 2027 ba? In ji Kwankwaso kamar yadda aka rawaito yana tambaya. Daily Nigeria ta gano cewa a ƙarshen taron 'yan majalisa sun amince su gana da gwamnan domin a ba da dama ta ƙarshe ga tattaunawar, ta yadda duk wani shawarar siyasa da gwamnan zai ɗauka a ɗauke tare da Kwankwaso. Sai dai wata majiya ta shaidawa jaridan Daily Nigeria cewa 'yan majalisan sun nemi ganawa da gwamnan bayan taron na Miller Road. Gwamnan ya ce ya riga ya ji duk abin da ya faru a taron, kuma shawarar da ya yanke na shiga APC ba zai iya sauya ta ba. A wani hannu kuma za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bar Lagos zuwa Turai a matsayin wani ɓangare na hutun ƙarshen shekara, a cewar wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban kasa Bayo Onanuga ya fitar a ranar Lahadi. Tinubu ya tashi daga Turai zuwa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin halartar taron Abu Dhabi na 2026 wadda aka shirya gudanarwa a farkon watan Janairu. Onanuga ya ce shugaba Tinubu ya samu gayyata daga shugaban UAE Sheikh Mahmud bin Zayed Al Nahyan domin halartar taron. Sanarwar ta ce wannan taro na mako guda ana shirya shi ne duk shekara, inda yake hada da shugabanni da gwamnati, kasuwanci da al'umma domin tsara sabuwar hanyar ci gaba mai ɗorewa. Onanuga ya kara da cewa ana sa ran shugaba Tinubu zai dawo Najeriya bayan kammala taron. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.